Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gaito masu ruwa da tsaki a cikin shirin wasu lokuta domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum nake gabatar da shirin. Inda yau kasancewar akwai batutuwa da dama na rudani a ƙasa, musamman sakamakon wasu kujeru da aka karɓa na wato mukamai na siyasa da aka karɓa daga kotun ɗaukar ƙararrakin zaɓe. Akwai rashin wato nutsuwa a zukatan musamman matasa a wasu sassan ƙasar nan. Wannan dalili ya sa shirin namu yau zai duba batun yadda wasu suke amfani da tarzoma domin cimma muradansu, musamman daga cikin 'yan siyasa, wasu daga cikin 'yan siyasa. Har ila yau shirin namu zai duba batun neman mafita kan kuɗin fansa sakamakon wato abin da ke faruwa a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, inda wasu 'yan wato ta'adda ko kuma masu garkuwa da mutane suke neman naira miliyan 110 a gurin wasu mazauna wasu ƙauyuka a gurin guda huɗu, sakamakon ba su ba su ba suka shiga ƙauyukan suka kwashe mutum 110 a cikin ƙauyen, da wato wata wasiƙa da suka tura musu kan cewa idan fa ba su haɗa musu wannan naira miliyan 110 ba, za su sake dawowa su ƙara ɗiban wa'innan, wato su ƙara ɗiban wasu mutanen. Shirin namu zai duba batun shi kanshi kuɗin fansa da kuma neman mafita game da wannan batu. Har ila yau za mu duba hanyoyin gane ma mutane wato ɓata gari daga cikin al'umma, da kuma batun ma rashin aikin yi ga matasa da yadda yake kawo wato koma baya, musamman ta ɓangaren rashin kwanciyar hankali da tada tarzoma a cikin al'umma. Yau shirin namu ya samu baƙuncin Malam Nuruddin Hussaini Magaji, jami'in ba da agajin gaggawa na hukumar Red Cross Society na nan Nigeria, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Nura, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Malam Nura, ka ji batutuwan da in Allah ya yarda in lokaci ya ba mu dama duka za mu duba kowanne a cikin shirin namu a yau. Da farko za mu fara da batun yadda wasu suke amfani da matasa ko ma da al'umma su ga cewa sun ƙirƙiri tashin hankali domin cimma muradunsu a cikin wato al'umma, musamman ma wasu ɓata gari daga cikin 'yan siyasa. Me za ka iya cewa game da wannan batu?
To, ala kulli halin yanayi da aka samu kai a yau a sanadiyyan hukunce-hukunce da ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi, ya kawo ra'ayiyyika mabambanta a wurin mutane na yadda da rashin yadda. Wanda za mu ce a duk jihohin da irin wayannan abubuwan ya faru aka samu ƙalubale a ciki, tun daga kotun tribunal aka fara samun tarka-tarka na waye ake ganin zai samu nasara a garuruwan da aka tafka ita siyasar kuma ta yi zafi. Kuma tun daga lokacin duk wayannan magoya baya na jam'iyyu, misali mu ɗauki jihar Kaduna jam'iyyar APC da ta PDP, jihar Kano jam'iyyar APC da NNPP, jihar Plateau jam'iyyar APC da PDP, jihar Nasarawa jam'iyyar APC da ta Labour. Duk wayannan jihohi ne da suke a arewacin Najeriya da kuma jam'iyya da kuma jihar Zamfara wadda take ita ma tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP. Za mu ga cewa jam'iyyun suna tafiya kan-kan-kan da juna, wanda ana ganin cewa magoya baya kowa yana tunƙaho da yana da mutane waɗanda suka zaɓe shi suna da yawa. Kuma akwai wasu ɗan matsaloli da aka samu wanda kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya ƙwace. Hakan ya tunzura mutane tun daga lokacin zaɓen har aka je kotun tribunal, har aka fara samun tarka-tarka kamar a jihar Kano ɗin. Tun daga nan aka fara cewa wanda ya ci ba shi ya ci ba, na biyun shi ya kamata a bawa. Sannan aka zo kotun ɗaukaka ƙara jihohi irin na su Filato, su kuma a nan wurin aka samu cewa kotu ta ce a'a, kotun tribunal ta yi kuskure, shi wanda ya cin bai ma ci ba. Kamar jihar Nasarawa kotun farko ta ce wanda ya zo na biyu shi ya ci, sai aka zo ɗaukaka ƙara suka ce kuma a'a, ba fa shi ya ci ba, wanda ya zo na farko ya cin dai wanda INEC ta ayyana ya ci, ya ci. To an samu cewa 'yan siyasan wajen nuna cewa wannan tarka-tarkan da yake bata ƙare ba, akwai kotun Allah ya isa wadda ake kira Supreme Court, wanda ita ce za a je ta gilla shari'an gaba ɗaya na gwamnonin, ba ka kuma da inda za ka ce. In ta ce wane ne ya ci, shi ne, in ta ce ba wane ba ne, ba wane ba ne, ta tabbata sai nan da shekara 4. To abin da a turanci yauwa ka sake gwada fitowa ka gwada sa'a.
Ka sake fitowa ka gwada naka sa'ar.
To hakan ya sa su 'yan siyasa hankalinsu ya tashi na cewa da wane hanyoyi za su yi amfani su ga cewa Su ne suka yi nasara a ita kotun Allah ya isa. Kowa ya ɗauki makaman shi, makaman shi shine matasa. Matasan nan da su ake amfani wajen tunzura su wajen su fito kuma su nuna cewa a'a, mu wane ne muke so, wane ne muka yarda da shi, wane ne muka amince da shi, wane ne ya ci zaɓe da sauransu. Da farko dai ita zanga-zanga kamar wanda ta shafi ta lumana ta samo tarihi a ƙasashen da suka ci gaba. Kuma a Najeriya ta zo, wanda ana iya samu cewa a yi zanga-zanga idan an ga akwai wani yanayi wanda bai dace ba, ko kuma su shugabanni ko gwamnati ta yi wani abu wanda ake ga ya kawo naƙasa a tattalin arzikin ƙasa ko kuma yadda ake gudanar da rayuwa. Wannan shine za a turanci ake cewa irin progressive rioting, wato ana yin wannan zanga-zanga ne domin a nemo wani abu na ci gaba ko kuma ci gaban ƙasa da sauransu. To amma a cikin irin wayannan shekarun ita zanga-zanga a Najeriya tana juyawa kuma tana komawa siyasa, duk da ike za mu iya cewa akwai ƙasashen a duniya an yi zanga-zangan ta siyasa kuma an cimma buri, wanda za su fito a ce shugaban ma ba a son shi, kuma daga baya dole ya sauka a ba wani ko kuma a sake zaɓe da sauransu. To amma mu muna da namu matsalolin da suke faruwa idan ana zanga-zanga, sabida ƙasa ce da muka taso a cikin cukurkuɗeɗeniyan rigingimu na addini da na ƙabilanci da na ɓangaranci tun daga 1960, wato 1960, wanda mun ga cewa yadda aka samu kuku na mulki na soja da aka yi ta yi, juyin mulki, har aka zo aka faɗa yanzu cikin siyasa.
Wato juye-juyen mulki, juyin mulki da aka dinga yi.
To 'yan siyasa suna amfani da matasa sosai sosai wajen cimma burinsu na siyasa. Kuma fa idan fa ta tafi sai kuma a zo kuma sai mu fara rubuce-rubucen mota ta tafi ta buɗe mu da ƙura.
Ƙura.
Kullum haka ake.
Tabbas, domin matasan suna kamar yadda ka faɗa suna ganin misali wanda suka yi boran domin shi ya yi nasara, da ya yi nasarar nan ba zai ƙara tunawa da su ba, asali ma bai ma san su ba ne suka je suka mai wannan aiki.
Ƙwarai da gaske, duk wannan buƙata ce ta su ta kansu. Domin a inda ake yin irin wannan zanga-zangan ta ci gaba, kowa yana fitowa, shugaban jam'iyya zai fito, shugabannin su ma siyasa za su fito. Kamar yadda muka ga akwai wani lokaci da aka ƙara kuɗin mai a Najeriya a lokacin mulkin Goodluck Jonathan. Ai an fito manya lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari da su kuma tsofaffin shugabanni irin su Wole Soyinka, irin su Nasiru El-Rufai, duk sun fito suka jagori wayannan zanga-zangan da su da 'ya'yansu.
Mm.
Wannan shine zanga-zangar lumana, za ka ga akwai jami'an tsaro, an nemi izininsu, an fito an yi da lafiya.
Mm. Sun yi rakiya.
Amma irin zanga-zanga da ake gani da bore da ake gani na irin shekarun nan, za ka ga ba za ka ga wani babban mutum ba. Wasu ne kawai za a je a tara matasa kawai ba iyaka. Kuma ma da ƙarshe ka ga an nuna yawanci bidiyon su an nuna ana rigima akan kuɗi da aka bayar aka ce a yi wannan taron. Kusan hadafin ba wai hadafin ci gaban ƙasa ne ko ci gaban gari ba ne. Za ka ga a daga ƙarshe a'a, ci gaban buƙatar wani ne wanda ake so ko a tsorata ko a tursasa ita gwamnati ko kuma su jami'an shari'a, alƙalan shari'a domin su yi wani abu wanda ya dace. Wanda su kuma za ka ga suna ta nanatawa, kamar shi shugaban kotun ƙolin na Najeriya gabaki ɗayan, alƙalin alƙalai na ƙasa, ko a yau ya yi magana yake cewa babu wanda zai tirsasa su wajen yin hukunci wanda bai dace da dokokin ƙasar Najeriya ba. Idan mutum ya ci zaɓe ya ci, in bai ci ba ya bai ci ba. Haka idan mutum ya bi doka da ƙa'idojin zaɓe ba zai yi su yi mishi mugunta ba, kuma wanda duk ya karya dokokin zaɓe da sauransu za su yi ƙoƙari domin a gyara, domin hakan ne jan kunne ga su jam'iyyun siyasa da kuma masu neman mulki domin su yi abubuwa daidai. Dan ba zai yiwu a bar ƙasar a tafi cewa babu doka, kowa yana yin abin da ya ga dama a ƙasar ba. Waɗannan su ne dalilai.
Wato kowa, na'am, kowa zai bi ƙa'ida ta doka a gaba domin ganin cewa bai zo ya sami irin matsalar da ya samu a baya ba.
Sosai ma kuwa.
Malam Nura, ka batun cewa musamman jihohin da ka lissafo kamar jihar Kaduna, jihar Plateau, jihar Kano, jihar Zamfara, wanda akwai manyan jam'iyyu wanda dukkansu kowa yana jin shi kamar shi ne da jihar.
Zamfara.
Misali a jihar Plateau da APC da PDP ko da lokacin da aka yi zaɓe kowa ya ja.
Haka.
Haka a jihar Kano su ma sai ka ga ba wai irin bambanci mai tazara ba ne tsakanin wannan jam'iyya da wannan jam'iyyar.
Sosai.
Kuma an je kotu misali idan ma wa'innan sun ce mu ba mu yadda ba, su ma ɗaya ɓangaren in su aka ba ma nasara ɗayan za su ce ba su yadda ba.
Ɗayan za su yadda. Haka ne.
To baka ganin cewa wannan wani ruɗani ne kawai ko kuma rashin fahimta ce irin ta matasa, tunda ko da wanda aka ba ma nasarar ni ba shi ya min ba, amma idan ya zo yin aiki ba wa'yancan kaɗai mabiyan shi zai ma ba, zai ma kowa aiki ne a ƙasar?
Haka ne. Haka ne. Yanzu abin da ya faru ɗin akwai su ruɗani ɗin da saurayi, za mu iya cewa kwamacala kala kala.
Amma abu da yake mai daɗi a ciki, har yau za mu ce su shugabannin siyasa kamar wanda suka ci gwamnonin na Kano da jihar Plateau da wayanda suke ƙalubalantar su, har yau ba za mu ji mun ji wani kalamai masu tada tunziri ko kuma tirsasa su matasa su yi rigima ba.
Mm. Mm.
Sai dai a magoya bayan su an ji kalamai da yawa, kamar yanzu muka ɗauki siyasar Kano, tun kan a yi hukunci akwai su shugabannin siyasa na cikin jam'iyyu wanda suka je suka yi wasu maganganu a rediyo da sauransu da kuma ita kafar sada zumunta ta zamani, wanda har alƙalan a hukuncin suka rubuta cewa wasu an yi musu ma barazanan za a yi musu kisa da sauransu, wanda duk bai dace a ciki ba.
Mm.
Abin nan da ya ba da kotu, za mu ga cewa a hukunce-hukuncen ai wani tribunal ce ta bashi, kotun tribunal, amma kuma kotun ɗaukaka ƙara kuma ta zo ta canja.
Mm.
Kuma tana iya yiwuwa idan an je kotun ƙoli sai ka ga abin ya ƙara hukuncin ya sauya.
Ƙoli, eh, hukunci ya sauya.
A hakan dai cewa ba mu da wani wuri da za mu je dai sai iya wajen alƙalai ɗin. Idan har ya zama na cewa ba mu dogara da alƙalai wajen zartar da hukunci akan inda muka ga ba a yi mana adalci ba, to fa za mu ɗauki doka a hannunmu kuma za mu zo mu lalata ƙasar, za mu lalata ci gaban da aka yi. Wanda duk ya san fitina, ya san ƙasar da ake yin fitina da ƙasashen da ake yin fitina, ba zai so Najeriya mu faɗa haka ba. Eh, za a ce muna cikin wahala, muna cikin talauci, muna cikin yanayi, ko gwamnatin tarayya za mu ji tana faɗi cewa a yi haƙuri, yanayin da ake ciki duk ba zai ɗore ba, suna kan gyara abubuwa da sauransu. To matasa da ake ɗauka ɗin nan ana zuwa da su a je a yi zanga-zanga, a yi cin mutunci, a ɓata abubuwa, da kuma wanda suke shirin yin haka, ya kamata su gane cewa idan fa muna son ci gaban ƙasarmu Najeriya da ci gaban jihohinmu nan, jihar Kano tana daga jihohi da ake tinƙaho da su a Najeriya da arewacin Najeriya, wanda za ka ga cewa duk mutumin da yake arewacin Najeriya yana da alaƙa da jihar Kano.
Mm.
Yanzu idan ka tsayar da jihar Kano, kasuwancin Kano baya shiga ko ina, yawancin kayayyaki daga can ake siyowa.
Mm.
'Yan kasuwansu su ne masu hazaƙar da suke da kuɗi da arziki, wanda Kanon ta zama kamar a tsakiya take.
Mm. Cibiyar kasuwanci kuma ga masana'antu ma.
Mutumin Maiduguri zai matsa Kano, mutumin Sokoto zai matsa Kano, mutumin Benue zai matsa, mutumin Plateau, wato Kanon ta zama kamar a tsakiyar arewa da ake zuwa ana saro kaya.
Jos, eh. Mm.
Idan an Yauwa, akwai masana'antu, akwai kasuwanci, kuma in ka shiga cikin kasuwannin Kano za ka ga ba wai 'yan Kano ne kaɗai ba, akwai 'yan sauran garuruwa wanda suna da shaguna, suna da jari, ana kasuwancin nan.
Sannan gashi sun yi ƙoƙari, masana'antu na da dama a cikin jihar. Na'am.
Kanon ta wuce 'yan Kano ɗin, ta wuce mutanen Kano fa. Ba wai ba wanda zai tsaya yanzu ya tinƙahon Kano tasu ce, sai dai ka ce Najeriya ma ta tinƙaho da Kano.
Mm.
Dan yanzu akwai sau da yawa mutane za su tafi ƙasashen waje, za ka ga filin jirgin sama na Kano shine jirage manya na 'yan kasuwa suke sauka, kamar su Ethiopian Airlines, in za ka je ka tafi wata ƙasar kai connecting kamar to a Addis Ababa, dole Kanon da za a je. To Kanon su aikin hajji da sauransu ita ce dai ake da alaƙa da ita.
Mm.
To idan muka lalata haka, haka jihar Plateau yanzu da take tashi a harkokin ma'adanai ɗin nan da sauransu. Kuma jihar Plateau idan ka duba cewa wajen jihohi wurin takwas ne suke bi ta jihar idan za su je daga Abuja. Duk mutumin da ya taho daga Abuja, duk mutumin da ya taho daga Lagos, idan fa zai je garinsu, yawanci mutumin Taraba, Adamawa, mutumin Yobe, mutumin Borno, mutumin Bauchi, mutumin Gombe, mutumin Adamawa, mutumin Jigawa, duk sai ya bi ta jihar Plateau.
Za su tafi Bauchi. Mm.
To jihohi ne da suke da matuƙar muhimmanci, wanda idan muka yadda matasa suka yadda aka lalata su aka faɗa cikin rigingimu da tashin hankali, to fa tashin hankalinmu zai jawo tattalin arzikinmu ya karye. Dama yanzu ma ya aka ƙare, mutane ana hannu baka hannu ƙwarya.
Na'am.
Idan muka lalata jihohinmu fa, kamar muka shiga cikin rikici, a wane ba a yadda ba da sauransu. Yanzu shekara nawa ne shekara huɗun tunda aka fara siyasan 1990, 1999 zuwa yau, an yi mulki sau nawa?
Mamaki kake ji an yi shekara 24.
Ga shi har an yi shekara 24, wato an yi mulkin gwamnoni gwamnoni nawa aka yi.
Kaman wasa fa.
Sannan shekara huɗun nan kamar gobe ne za ka ga za ta zo.
Na'am, Malam Nura, ka kawo batun kamar mu nan jihar Plateau, duk da jiha ce da a baya ta yi ƙaurin suna wajen tashin hankali da sauransu.
Hmm. Hmm.
Amma na ga a wannan karan abubuwan jihar Plateau ya zo mana yadda za mu ce muke so, akwai farin ciki, akwai kwanciyar hankali.
Hmm.
Misali, babban misali, kamar yadda ka ce ba a ji batutuwa marasa daɗi daga shugabannin ba. In ban manta ba, shi kanshi gwamnan jihar Plateau ya yi ta kwantar ma matasa hankali, al'umma, yana cewa a karɓi duk hukuncin da kotu ta yanke.
Haka. Hankali. Kotu ta yi.
Me za ka iya cewa game da irin wannan nuna karamci na shugaba? Misali, kujerarsa ce Kuma an zo a tribunal, wato kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, an ce shi ne ya nasara, amma a kotun ɗaukar ƙara an ce ba shi ba ne, ga kujerar 'yan majalisun jihohin an kakkarɓa sakamakon wani abu nasu wanda za a iya cewa daga sakaci na jam'iyyarsu, amma kuma ya fito yana yin kalamai masu kyau domin jiha ta zauna lafiya.
Hmm. Haka. Wannan shine muke cewa dattako. Dattakun kenan da girma da kuma shugabanci. Wato in kana shugaba ba wai za ka tunzura matasa ko mutanen gari ne akan wata buƙata taka ko akan kai ka fi kowa iyawa a zo a lalata jihar ba. Idan shugaba ya tunzura matasa ko ya tunzura mutanen garin aka tashi rigima, rigimar nan har shi za ta cinye. In ma yana ganin yana gida mai kyau ne ko kuma 'yan gidan shi suna Abuja ne, akwai 'yan uwan shi da sauran mutanen gari. Sannan ai zaman lafiyan jihar shine har ya sa yake zuwa ya mulkin a samu a biya shi albashi, ya samu a ci abinci da sauran mutane da sauran ci gaba da zai kawo a jihar. Idan ya zama na cewa ana tashin hankali a wannan jihar, to ka ga su ma ba za a ji daɗin mulkin ba, za a fi ci gaba da ruɗani ne. Kuɗin da ya kamata a yi titina, kuɗin da ya kamata a bunƙasa tattalin arziki, to za a ƙare kuma da wannan kuɗin ake amfani da su wajen siyo motocin silke, wajen siyo bindigogi, wajen ɗaukan jami'an tsaro ayyuka.
Wajen gina sansani, sansani 'yan gudun hijira.
So hakan za ka gani yanzu a Najeriya ana ganin cewa jihar Lagos ta fi kowace jiha samun ci gaba da samun tattalin arziki da kuɗi. Yana daga abin da ya jawo sabida rashin rikici na jihar. Rikicin jihar bai fi ƙananan rikici da ake faruwa na yau da kullum da ko ina za ka iya samuwa ba. To ka ga su duk kuɗinsu suna ɗauke shi ne su sa shi a akwati ɗaya, wato suna sa shi a wajen ci gaban jihar. Yanzu suna da tashar jirgi, suna da jirage na ƙasa wanda za ka shiga unguwa ka tafi ka je a cikin mintuna kaɗan ba tare da ma ka shiga gosulo ba. Kuma suna nan suna ta bunƙasawa wanda ana ganin nan da shekara 10 zuwa 20 jihar Lagos ɗin za ta zama na cewa a faɗin Afirka ma ba jihar da ta kai ta kyau da kuma ingancewa na irin waɗannan abubuwa. Sauran jihohi da ake rikici ko za ka gani idan gwamna ya tunzura matasa an zo an yi rigiman, da haka ne aka fara duk waɗannan rigingimun da muke gani na su Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad da suke faruwa na su Borno, Boko Haram da su jihar Yobe da kuma wannan na harkan makiyaya da kuma manoma wanda yanzu ga shi abin har ya zo ya gagara.
Dukiyar ƙasar, dukiyar jihar za a ɗauka. Boko Haram.
Duka idan shugabanni ana zama ana sasantawa ana magana abin da ya gagara a je kotu a sasanta duka ba fa matsalan da ba za ta gagara a ce ba za a yi maganinta a tebul ba. Domin zama ɗin a yi sulhu, haƙuri ɗin a jaure a jure ɗin a kuma lallashi juna a samu mulkin ya samu cikin natsuwa shine. Idan fa aka karɓi mulki ta ƙarfi ko aka takura ko aka ci zalin wani, shi ma yana iya yin fushi kuma ya tunzuro wa'inda suke magoya bayan shi kaga sun zo sun hana mulkin daɗi, sun zo sun kawo wa ƙasa tarzoma da sauransu wanda ba shi da daɗi wajen ci gaba kwata-kwata a cikin duniya da kuma ƙasar Najeriya gabaki ɗaya.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Nuruddin Usaini Magaji, jami'in ba da agaji na hukumar Red Cross Society a nan Najeriya, mai kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin namu kuma yana duba batun yin amfani da wato tarzoma domin cimma muradun wasu 'yan siyasa, tare da kuma batun shi kanshi kuɗin fansa wanda ake tunanin menene mafita game da shi. Malam Nura, ka kawo batun jihar Borno da kuma nan jihohin Arewa maso yammacin Najeriya wanda batun masu garkuwa da mutane ya tsamari.
Haka ne. Mm. Mm.
Inda kamar a matashi shirin na ce a jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Maru, akwai ƙananan ƙauyuka guda huɗu wanda 'yan ta'addan nan kusan ma za a ce rahotannin da suka bayyana jiya ƙauyukan kusan duk an bar ƙauyukan. Ba abin da ya saura ƙauyukan daga dabbobi sai wasu marasa ƙarfi, wato gajiyayyu wanda ba za su iya tafiya ba.
Mm. Mm.
Suna nan, amma duk mutane masu ƙarfi sun bar garin sakamakon su kansu wa'incan 'yan ta'addan suna nan akan sai sun dawo, lallai sai sun ba su wannan naira miliyan ɗari da goma kafin su bar su zauna lafiya.
Mm. Mm.
Ya kake ganin batun kuɗin fansa wanda baya ga masu kansu jihohin abin ya fara naso yana shiga jihohi irin namu jihar Plateau, jihar Benue da ma kusan kowace sassa a ƙasar nan? Za ka ga an yi amfani an ɗauke wani mai muƙami, a'a wani ma ba mai muƙami ba, wani ma ba san ma yaro ne, iyayen ma ba su da ƙarfin, za a ɗauke shi domin neman kuɗin fansa.
Mm, mm.
Me za ka iya cewa game da wannan batu na kuɗin fansa a Najeriya?
To, matsalar garkuwa da mutane da kuma kuɗin fansa za mu iya cewa abu ne da yake faruwa yau da kullum a ƙasar Najeriya. Yanzu abin ya wuce a ce wai jihar Zamfara ko Jihar Katsina ko Kaduna ko wani wuri.
Kaduna.
Abu ne ya shafi kusan duka arewacin Najeriya, ya shafi duk Najeriya, har ma a shi babban garin da muke ji da shi Abuja. Zaka ga ana samun yanayi da ana zuwa a yi garkuwa da mutane a kama mutum. Abin ya samo asali daga yanayi za mu ce kala kala. Misali, akwai sakaci na su gwamnatocin jihohi wanda irin wayannan garuruwa da wayannan garkuwa da mutane ya shahara irin su Zamfara da Katsina.
Mm.
Gwamnatocin jihohinsu sun yi sake tun matsalan tana ƙarama ba su yi maganinta ba har ta zo kuma ta gagara, yanzu ta zama na cewa ta gagari kwandila, wato babu yanda za a yi da ita. Akwai matsala ta yanayi da aka samu kai. Misali, da dai abin da muka sani shine 'yan fashi da makami. 'Yan fashi da makami zai zo gidanka ya nuna ma bindiga ya ce ka zaro kuɗi, ka zaro sarƙoƙi na matanka a miƙa mishi, ko kuma ya tare motar 'yan kasuwa ya ce to a bashi kuɗi. Duk wanda ya zo da kuɗi da za a je da shi kasuwa a cire a bashi. Zamani sai ya kawo banki yanzu da kowa ya sa kuɗin shi a banki, sai dai da katin cire kuɗi da ake amfani da shi ATM card ko kuma transfer, kowa ya sani a Najeriya. To yanzu idan ɓarawo ko ɗan fashi ya je gidanka ba zai ga ko kwabo ba. Haka in ya tare mota ba zai gani ba.
Mm.
Su wayannan wanda suke yin wayannan ta'addancin fashi da makami ɗin da sata sai suka koyi wata dabara ta garkuwa da mutane. Dabarar garkuwa da mutanen nan ta fara samo asali daga 'yan neman gwagwarmaya da 'yancin kai kamar a ce na Niger Delta, ta zo ta faɗo wajen su 'yan ƙungiyar Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad a jihohin Borno da Yobe, wanda su a lokacin ba kuɗi suke karɓa ba.
Mm.
A'a, in suka kama mutane sai su nemi wani buƙatunsu a wajen gwamnati, misali su ce su ma sai an sako 'yan uwansu sannan su saki wannan haka, ko kuma sai an yi musu wani abu ko sai an ba su abinci da sauransu.
Mm. Kafin su sake wa'annan, eh.
So ɓarayi da suke yin wannan abubuwan su kuma na fannin laifi sai suka koyi wannan dabarar. Tun da dai mutane ba ku da kuɗi yanzu a jikinku, to bari mu kama ɗan uwan mutum mu riƙe shi. Kaga dole ka matso kuɗin sai ka je ka ciro su sai ka bayar. To mun san gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙarin wajen mai da Najeriya abun nan na cashless, wanda ana ga yana daga dabaru da in aka yi shi ma zai rage wannan yawan garkuwa da mutane da ake yi.
Batun kuɗin fansa.
Domin tun lokacin da aka fara yin shi cashless ɗin kusan garkuwa da mutanen ya ragu, sai dai da aka zo aka saki kuɗi kuma sai suka koma ana samun wannan abun nan da can. Ba da garkuwa, yin garkuwa da mutane da ba da kuɗin fansa ɗin nan yana ƙarfafa su 'yan ta'addan da suke yin wannan abubuwan ne, domin sun mai da abin sana'a ne kuma sun mai da abin aikin laifi. A koyaushe idan suna samun kuɗi, suna ƙara samun kuɗi, to fa shine kuɗin da suke siyo bindigogi, su ne suke siyo alburushai, su ne suke ƙara siyan gidaje da suke ɓoye mutane a ciki da sauransu. To abin yana da wuya, yana da sarƙaƙiya ka ga ɗan uwanka an kama shi, kuma za ka ga cewa kana iya yin komai ma domin ka fito da shi. Domin ma ba ka yi ba zai zama abin gori da zagi a gari, a ga cewa kamar ba ka yi abin da ya dace ba, kamar ba ka damu da shi ba.
An baka damu da shi ba.
Za ka ga sau da yawa ana shiga wahala. Za a je a siyar da kadarorin shi wanda aka kama da kadarorin 'yan uwa da kuɗin 'yan uwa.
In mai kadarorin ne.
Wanda abun za ka ga an zo kuma an ƙare a cikin talauci, cikin masifa da tashin hankali. Shi isa yanzu ya kai da mutane ma yawanci in an kama mutum ɗin ma sun fara sallamawa na cewa kawai in aka kama ɗan uwanka sai kawai ku zo fara zaman makoki, ku ce ku nuna musu bayan da za ku yi domin yanayin da ake shiga a ciki. Amma matsala ce da muke ganin cewa ita ma ala kulli halin akwai lokacin da za ta zo ta wuce. Kamar yadda da ake matsalar saka bom, ko ina a saka bom, ko ina a tare, ba ka iya zuwa masallaci ba ko coci ba sai an tare ka an caje ka.
Mm.
Haka ba za ka iya yawo da wata jaka ba, mutane sai suke tsoro ana duba. Yau duk ya wuce. Yanda wayannan matsalolin suka wuce su ma 'yan ta'addan ana ganin cewa akwai lokacin da zai zo ya wuce ya zama tarihi, domin jami'an tsaro suna iya kwacin ƙoƙarinsu. Abu ne da ake cewa in dambu yayi yawa baya jin mai. Abu ne da ya zo kuma sabon salo.
Amma Mallam Nura, ko da an sa dambun mai da yawa, ai an sa da yawa zai ji.
Eh, in an sa da yawan to ina man yake da yawan da za a sa ɗin? Na ɗaya, ya kamata a ce tun da an yi tanadi, kamar yadda na sha faɗa cewa idan da muna da jami'an tsaro na 'yan sanda da na sojoji, idan muna da 100,000, to yanzu yawanmu a Najeriya ya kai a ce 100,000 nan ta ninka kanta.
Ƙwarai da gaske.
Duk da ba za a ce wai yawan mutane shine yawan jami'an tsaron su ba, domin in ka je ƙasashen da suka ci gaba kamar ƙasashen Turai za ka iya shiga ka fita kai kwanaki ba ka taɓa ganin ko ɗan sanda ba za ka gan shi ba in ba ka je irin tashar jirgin ƙasa ɗin nan ba, a nan ne za ka gani ko a airport.
Jami'i. Amma akwai na'ura wanda take taimaka aiki ta ko'ina.
Yauwa, akwai ta na'ura.
To in muka zo batun na'ura, yanzu mun kai lokacin da ya kamata a ce an ƙara inganta tsaro da na'ura na kyamara, wato da ake amfani da su wajen ɗaukan hoton abubuwan da suke faruwa. Yanzu mun kai yanayin da ya kamata a ce motocinmu a Najeriya duka ana sa musu na ɗiban fasinjoji. Ya kamata kamar yadda ake sawa gida kyamara, su ma ana sa musu kyamara wanda za ta riƙa ɗauka tana naɗar bayanan duk abin da yake faruwa a motar in tana tafiya.
Mm.
Za ta iya ɗaukan hoton shi ɗan ta'addan ya kawo motar ta'addanci, wanda za ta iya kuma naɗar bayanan nan take ta tura kamfanin wannan motar.
Mm.
Kuma kamfanin mota suna gani, wanda za su iya taimaka jami'an tsaro a gane. Wani ai ba sai fuska ko ya rufe fuskar shi ana iya gane mutum.
Na'am.
Wani ana iya gane shi ta kayan da ya sa, ta wandon da ya sa, ta rigar da ya sa, ta takalmin da ya sa. Duk akwai hanyoyi da jami'an tsaro suna iya yi su gane shi. Wanda mai yiwuwa ya je ya siyi wannan abun haka ya sa ko wani rawani, wani yana iya gani ya ce a wajena ya siya, wannan wane ne, ai wannan nawa ne da sauransu.
Ballantana tunda suna da ƙwarewa
To ya kamata a ce akwai irin waɗannan kyamarorin na zamani da ake fara sawa motoci. Tunda yanzu ai muna samun motoci da ana sa ita kyamara a bayan motar ma da take nuna in mota za ta koma baya za ta yi reverse. To ya kamata a gabanta akwai kyamarori da yanzu suna naɗan bayanai, kuma nan take za ta tura kamfanin mota. Ya kamata a fara kawo irin wannan tsarurruka da sauransu domin magani.
za su kawo mana sauyi.
Kuma gaskiya ba da kuɗin fansan nan da ake yi yana ƙara cakuɗa abubuwa, yana iya jawo su 'yan ta'addan suna ƙara samun sarari da ƙarfi da kuma suna ci gaba da abin da suke yi.
Ƙarfi, suna samun ƙarfi.
Tunda kowa yana gani kuma da masu sa musu ido irin su kalli mutane su ga yanayin da suke har su kai musu gulma har su taimaka mutane, duk aikin kuɗi suke. Da in muka ci gaba da ba su kuɗi, suna amfani da kuɗin wajen tunzura mutane, wajen ba wa irin su ma jami'an tsaron gurɓatattun cikinsu an samu a samu wasu daga cikinsu sun yi abin da ake cewa compliance da su 'yan ta'addan, kuma su ba su bayanai sirri na mutane, kuma har su zo a tare mutum a mai ta'addanci. To duk dai ya kamata a tashi a yi maganin aiwatuka hanci.
Amma dai kana nuna batun cewa batun ba da kuɗin fansa ba wani mafita ba ce game da wannan batu.
A ba mafita ba ce. Ƙwarai da gaske.
Ka kawo batu inda ka ce kamar batun wato tada bama-bamai da wanda ake alakanta da ƙungiyar Boko Haram an zo an samu sassauci, wannan ma in Allah ya yarda za a samu sassauci.
Mm.
To Malam Nura, wancan misali mutane ne da aka tunda ƙungiya ce, ƙungiya ce da suke aikinsu a ƙungiyance, jami'an tsaro abin yana zuwa musu da sauƙi wajen tunkararsu, suna da maɓoyarsu da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Wannan kuma ya sha bambanci, wasu watakila ma tsiraran mutane 5, 10 ne za su je su hana wani ƙauyen zaman lafiya, wasu ma suna can, wasu ma suna can, ba wai ƙarƙashin tafiya ɗaya suke ba.
Mm.
Yaya kake ganin jami'an tsaro za su iya samun sauƙi wajen daƙile wa'yancan kamar yadda aka ɗan nakasa ƙungiyar ita Boko Haram?
Mm. Mm. Eh to za mu iya cewa kamar su ƙungiyar Boko Haram ai su ma ba za ka ce musu eh ƙungiya ce, amma ba ƙungiya ɗaya ba ce, kuma ƙungiyan ce akwai abin da muke cewa muna kiransu da turanci yanzu armed group.
Ƙungiya ɗaya ba ce. Eh. Mm.
So akwai organized armed group a unorganized wanda suke suna da tsarurruka kamar a jihohi a ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen Turkey da sauransu da ƙasashen Palestine. Ai muna jin yanzu rikicin ƙasar Israel da Hamas.
Hamas.
To za ka ga Hamas ƙungiya ce amma kuma tana da tsari kamar na gwamnati haka.
Mm.
To su ma wannan ɗin duk suna da irin tsarinsu da sauransu. To amma babu magana kai tsaye tsakaninsu ko fahimta tsakaninsu da jami'an tsaro. To su kuma wayannan 'yan ta'addan za mu ga cewa kawai a karatse ƙungiyoyi ne barkatai kawai suke a daji suna zaluntar mutane.
To ba wata ƙungiya da suke tare.
To don haka yana da wahala gaskiya ya zama na cewa an samu matsaya akan haka.
Wato masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Za mu tafi hutun rabin lokaci wanda in muka da shirin namu zai ɗora, ku dakace mu muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori. Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya. Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki.
Sannan shiga ɗaki a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe mu tabbatar mu ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity. Unity TV.
Unity TV.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka fokusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne alaji, kar ka zauna ka yi ragwa. A'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara
manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Dole sai makaranta. Zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
Unity TV.
Kallon tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Nuruddin Hussein Magaji, jami'in bada agajin gaggawa na hukumar Red Cross Society ta Nigeria, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Nura, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity.
Jama'a barkanmu da yau.
To masu kallon mu, in ba ku manta ba, shirin namu yau yana tattauna ne kan batun amfani da wato tarzoma domin cimma manufofin wasu 'yan siyasa, tare da kuma duba batun kuɗin fansa da shin mafita ce ga al'umma ko kuma akasin haka. Hanyoyin gane ɓata garin jama'a na daga cikin batun da za mu tattauna in Allah ya da kuma batun rashin aikin yi ga matasa da illolin da ke haifarwa a cikin al'umma. In lokaci ya bamu dama za mu duba shi ma wannan batu. Har ila yau akwai tambayar da muka wallafa a shafinmu na Facebook da ke cewa shin batun kuɗin fansa mafita ce domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda ko kuma akasin haka? Muna maraba da sakonninku a shafinmu na Facebook at Unity Radio FM/TV Jos. Malam Nura, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana kan mana bayani game da na yi tambaya akan shin bambancin su wa'annan ƙungiyoyi, misali kamar ƙungiyar 'yan ta'adda, ka yi bayanin cewa dama akwai ƙungiyoyi wanda organize ne, wato suna da tsari da jagoranci da shugabanci. Sannan kuma akwai wannan wanda a wargaje kawai suke, ba ƙarƙashin wasu shugaba, kowa yana jin shi ma shugaba ne. Kuma ka batun daman wasu su ma 'yan fashi da makamai ne na da, sai suka ɗan koma suka raɓe.
Haka ne.
Nam ka ce wato samun mafita zai ɗan zo da matsala, tunda a gari gari ma akwai su, wani ma watakila a ɗan ƙaramar hukumar su ne. A kwanakin baya nan hanyar Bauchi, ko kuma in ce jihar Bauchi, ƙauyukan Toro, ƙaramar hukumar Toro da sauransu, an zo ana ta ɗan samun irin wa'annan matsalolin 'yan masu garkuwa da mutane. Jihohin suna da yawa, ba kamar Boko Haram da an san daman tsakanin jihar Borno, Yobe, Adamawa a nan ne suka yi kamari, sai dai kawai a samu wasu lokuta da wasu sukan fita su je wasu jihohin su aikata wani batu na daban. Yanzu kamar ƙaramar hukumar Maru da wayannan ƙauyuka guda huɗu suka watse aka bar garin. Shin hukuma ba za su iya yin wani ɗauki domin iya cafke su masu neman Wannan naira miliyan 110 ko da ta hanyar nuna za a bayar ɗin ba ne?
To, kamar yadda kika faɗa, kusan za mu iya cewa babban aikin hukuma ne. Hukuma ita kaɗai ce za ta iya maganin irin wannan abubuwan, kuma muna da imanin cewa ko yaƙinin cewa ya kamata a ce a yanzu hukumar ta sa ido kuma tana yin wani abu wajen taimakawa mutanen wayannan yanki cika. Idan muka duba a tarihi jihar Zamfara da jihar Katsina, za mu ga cewa rigima ce irin tata, rigima ce wadda ta samo asali tun daga faɗa da aka fara yi da makiyaya da manoma, kuma har ta zo ta tumbatsa ta shiga, kuma su akwai wa'inda makiyayan ne yanzu da suna da dukiya, suna da shanu da sauransu, sai zamana cewa yanzu babu. An ƙwace, an sace, sai an bar su kawai ba su da komai, kuma suna ganin kamar gwamnati ba ta yi musu adalci ba. Da yawa sun sha bayanin cewa an sha kai su kotuna ana yi musu rashin adalci, wanda hakan yana daga abubuwan da ya tunzura su. Wace sana'a za su yi nan gaba? Kuma an kashe musu 'yan uwansu, shine suka ɗauki makami suka shiga irin waɗannan ta'addancin da suke wa mutane. Kuma yawanci shi mai yin ta'addanci yana ganin mutane kamar suna goya baya ga gwamnati ko suna kai gulma, suna nuna yadda yake yin abubuwan shi na sirri na ɓarna. To kaga shi za su yi bulala ce, menene, fyaɗe yaro fyaɗe babba.
Bulalar kan hanya.
Yauwa, bulala kan hanya. So suna yi ne don su tsoratar da mutane, don su firgitar da su, su daina tona musu asiri. Sannan kuma yanda na ce sun zama sana'a, tun da yanzu ba su da abin kiwo. Wannan maganin abubuwa da za a yi, dole gwamnati za ta tashi tsaye. Ta zo mun san cewa abin ya ba wa gwamnatin tarayya wahala. In muka duba a shekarun baya, kamar gwamnatin Buhari, an so yin abin da ake cewa grazing reserve ɗin nan, wanda za a zo a yanke wani a killace wani wuri, sai a fara kiwo, a bar su makiyayan su fara yin kiwo da sauransu. Akwai jihohi da yawa mutane ba su yadda ba, aka riƙa yin bore ana cewa bai kamata ba da sauransu. An kawo tsarurruka da yawa, amma har yau ba za mu iya ce an yi implementing ko ɗaya ba. Su wa'annan mutanen da suke cikin dajin da tsakiyar dajin, wanda an fi samun laifukan nan suna zuwa daga su, inda gwamnatin tarayya ta kawo wani tsari, tsarin gaskiya, ba wai tsari kawai na rubutu a jarida ba. Tsarin shine a yi musu tsari, a ɗauko dabbobi na kiwon zamani da ake faɗa. Ba za ka zo ka ce wa mutum ya saba abu shekaru ɗaruruwa a kai kawai rana ɗaya ka ce wai sai ya koma irin na baturen Italiya ko baturen Ingila ba, a ce wai noman zamani ba. Wanda yana da cin kuɗi, dabbobin ba irin wancan ba ne.
Su kansu dabbobin ma wani ba zai
Wancan ɗin yana da cin kuɗi da yawa, yana da tsari, sai an je makaranta an koyi yanda ake yin shi. To a nan ya kamata, sannan tsarin iliminmu na Najeriya ya kamata by now, a yanzu ya kamata a ce an canja curriculum, tsarin yadda ake karantarwa a jami'o'inmu. Misali, an ce babu aiki a ƙasan nan, kuma ga mutane, ƙidayenmu na mutane yana ta hauhawa. Ana tsammanin mun kusa yanzu za mu iya kaiwa muna tafiyan miliyan 200. To kuma aikin yi da ashirin da sama.
ɗari biyu da ashirin zuwa sama.
To babu aikin yin da za a yi. To wane gwamnati mai tunani ya kamata ta fara tsari. Wayannan kuɗi da ake rarrabawa mutane, kuma an ba su 10,000, 15,000, sai su je kasuwa su kashe shi kenan, gobe kuma su ƙara jin yunwa.
A dubu ɗari biyar ma an bayar da yawa kashewa suka yi suka sassayi buƙatu.
To wani in ka ba shi dama bai da ma niyyan, a zuciyan shi bai da niyyan ya koyi sana'a da sauransu. Kamar ɓata kuɗi ne ake yi ana ta wayannan. Akan wannan ɗalibai da aka samu yanzu, tun da an ta giggina jami'o'i, wace jami'a nawa muke da ita a arewa wadda take koyar da noma? Jami'a nawa muke da ita a yau wacce take koyar da kiwo na zamanin da muke cewa a yi?
Ga kwalejojin kimiyya da fasaha.
To ya kamata a ce yanzu an narka kuɗi a jami'o'i da suke koyar da harkar noma, kuma matasa an bunƙasa su su koya, kuma sannan take suna gamawa, duk wanda ya gama a ce akwai wani tsari da aka yi na wani banki da zai iya ba ka rance. A ce misali na gama na koyi yanda ake kiwon saniya ta zamani. To sai a ce za a iya bani bashin miliyan kaza wanda kuma za a sauƙaƙa mun, za a taimaka mun wajen zuwa in kawo shanun kuma in yi noman.
Ko a taimaka maka da magungunan su da eh.
Yauwa, ko da su maganganun su da sauransu. Tsarin ma dai in aka kaka tsari aka koya maka kuma aka baka, mutum zai yi. In fa na buɗe zan ɗauki ma'aikata. Akwai ma'aikacin da yake kula da shanun, akwai mai tatsan nonon shanun, akwai mai kula da ɗaukan shanun in za a siyar da su. Ita in kika ɗauki kamar saniya, za ki ga mutane kin cire su wajen 10 zuwa 20 wanda suke amfani da ita.
Akwai wanda yana siyan fata ne domin ya yi jaka, domin ya yi irin rigar jikina, domin ya yi takalmi. Akwai wa'inda a'a, shi kuma harkan kan saniya da ƙafa yake yi. Akwai wa'inda za ka gani cewa ɗaukanta a mota VIO zai zo shi ma ya gani a wannan wurin, ya ga tsarin ya yi Road safety, wane ne jami'an tsaro duka za ka ga da su sarkin kasuwa. Mutane ne da yawa a kan ita kanta saniya da suke, ga madara da ake amfani da ita, ga kashin saniyan kanshi taki ne, fitsarinta ma taki ne.
Ga madara, madara. Na'am.
To da mai ciyawa da kuma ciyawan da ake ɗibowa da sauransu. So kaga an samu mutane sun samu aikin yi. Mutane idan suna ga da irin waɗannan ana samun arziki irin wannan, wa zai nemi ma wani aikin gwamnati?
Kuma wataƙila irin wa'incan da ka kawo misali daga kamar jihar Katsina, jihar Zamfara, in akwai irin wa'innan za su iya haƙura tunda su kansu kamar kusan a takure ma wani yake a daji tunda ba daɗi mutum zai ji ba.
Aiki ne sosai. Ƙwarai. A takuran ma suke yi. A'a, to, to sana'ar da kana yawo kana ɓuya baka cikin mutane, sana'ar da in ka samu kuɗin ma baka samu ma lokacin jin daɗi ka ci kuɗin ba.
To inda zai samu wata dama akwai yiwuwar.
Sana'ar da za a iya cewa to ina kuɗin ma suke, kafin ka samu ana ƙoƙarin fa a kashe ka ne fa a rasa ka da ranka. Wa yake son irin wannan?
Kuma da yawa yawa ma an kashe su.
Ai ko su da yawan ma za ka gani kan kun je kun dawo wataran an kashe wasu daga ciki, wasu ne suka kashe a ciki. To idan gwamnati ta shigo da tsari na gaskiya, in mun ce tsari na gaskiya, an sha yin tsarurruka sai ka ji daga baya an kamo wanda suka yi tsarin a ce wai an cinye kuɗin ko kuɗi sun ɓata ko kuma a ce miliyoyi sun ɓata.
Wato wasu tsarin dai a takarda ma suke basa fitowa.
To mu kanmu 'yan Najeriya muna wanda suke jawo Najeriyan shiga cikin irin wannan matsaloli da yawa. 'Yan Najeriya da muke a cikin birane, ma'aikatan gwamnati da sauransu, dole sai an sa tsoron Allah an yi aikin yadda ya kamata. An sa mutane wanda suke suna da niyya, suna son ci gaba ƙasar Najeriya, kuma a samu wa'yannan su makiyayan da su manoman ma kansu. Yanzu da in an yi gari, na san lokacin da ko a 'yan shekarun nan jihar Jigawa za ki ji an ce an yi hanya wa'yanda masu dabbobi ne kawai za su wuce, shi kuma mai gona ga gonar shi.
Mhm.
Duk wayannan hanyoyin yanzu an tare, duk an yi gona. Lokacin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta kawo tsarin gona ɗin nan noma, kowa ya faɗa noma, sai ya zama na duk filin ma kowa ya koma noma. Su kuma makiyayan idan suka zo sai su ga ba hanya, sai su antaya cikin gonan mutum su je a lalata. Kai kuma mai gona kai ma ka zo cikin fushi a fara faɗa. Wani mai gonan in ya yi fushin zai je ya ɗauki makami ne ya kashe saniya, shi kuma shi ma mai saniya zai yi fushi ne an kashe mai saniya, shi ma ya ce zai kashe mai gona. Sai ka ga dai rigiman an fara an yi.
Gabaki ɗaya an lalata 10 5 ba ta gyaru ba.
Duk wayannan duk abin zai zama na cewa shugabannin al'umma yanda ake tsarin da yanda akwai, mun san zamani ya kawo mana cewa kusan masu unguwanni da dagatai da sauransu ma ba a ganin girmansu saboda ilimin boko da ya zo. 'Yan boko suna raina irin wayannan.
Wasu ma ba a san su ba.
In ka taɓa mutum zai ce ai babu su a dokar ƙasa, ina ruwan shi, shi waye mai unguwa ya kutuntuma mai ashar ma da sauransu. Duk wannan yana daga rashin tarbiyya da abubuwa da suka ja mana dagulewar al'amura a ƙasar.
Na'am Malam Nura, batun wannan da ka kama musamman na jagorori a unguwanni, masu unguwanni da sauransu, yasa za mu sauka zuwa kan batun hanyoyin gane ɓata gari a cikin al'umma. Wani lokaci wasu sukan shigo cikin al'umma suna tare da su, in ɓangaren musulmai ne ana sallah da su a masallaci, in ɓangaren abokan zaman kiristoci ne za ka ga ana zuwa coci da su, duk dai wasu abubuwa ana yi tare da su, kuma alhali ɓata gari ne ana zaune da su ba a san ma wani shi yake yin garkuwa da wasu ba.
Na'am. Mm. Mm.
Ta wasu hanyoyi za a iya gane irin waɗannan mutanen a cikin al'umma?
To, abu na farko dai dole mu gaya mutane su sani cewa abu ne kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa maso abunka ya fi ka dabara. Su duk mutumin da yake so ya cutar da kai ko yake son wani abu a wajenka, to dole za ka ga cewa zai bi duk wata dabara duk da zai bi yayi haka. Dalilin da ya sa nake shimfiɗa abun akan haka, sabida in ma na gaya maka wata dabara da farko, kana iya ka kawo mun cewa to ai an yi amfani da kazan amma kuma sun yi kaza ko sun canja kaza ko sun canja salon kaza. Shi mai muguwan zuciya yana bin duk wani salo. Yana iya zama salon malami. Ya zama na cewa shi malami ne, shi ne ma yake gaya muku ma kar a yi ɗin.
Mm.
Bai dace ba, kaza ne ya dace, kuma ku yarda da shi, ku amince da shi, kuma a haɗu da shi a yi zalunci, a yi garkuwa da mutum ko a yi wani abu.
Na'am. Na'am.
Jami'an tsaron da muke tare da su ana iya haɗawa baki da gurbatattun ciki a je a yi irin waɗannan abun. Matasa da muke tare da su haka da sauransu. A nan ya kamata cewa duk mutumin da kake mu'amala da shi ya zama na cewa ka riƙa gane me za ka gaya mai, me ba za ka gaya mai ba.
Na'am.
Na biyu, an daina irin rayuwar nan da ake nuna ta isa, ta gadara, ta nuna ni wane ne, mu ne muka fi sa kaya masu kyau, ni ne na fi mota mai kyau, ni ne na fi gida mai kyau da sauransu. Dole ka zama kamar kowa.
Ni ce na fi gwalagwalai ko ita ce.
Domin imanin mutane a yanzu Cewa irin waƴannan mugayen suna jin haushin kowa.
Mm.
Suna neman mai arziki ne, suna neman mai jin daɗi ne su naƙasa shi domin suna ga kamar yana daga waƴanda suka cutar da al'umma, suka ja musu, suka faɗa cikin waƴannan yanayi. To suna nema, suna hari. To dole mutane a tsaya a lura da kowa, ka san me kake yi. Sau da yawa in an je wuri, yanzu misali wanda suke boko suka iya, kowa yana da yawanci al'amura na wannan waya Android da kuma harkan data da ake amfani da ita. Ka zamana akwai Google Map a ciki, wato wani taswira wanda take nuna mutum inda yake. Duk inda ka je ka fahimci cewa kaman ba ka yarda da wurin ba, ba ka amince da wurin ba, ko wani ya kira ka wani wuri ya ce ka zo ko ka raka ni ko ka yi wani abu kake ga za a iya samu.
Mm. Mm.
Ka yi maza ka buɗe WhatsApp ɗinka, ka yi chatting wa wani na kusa da kai kuma ɗan uwanka ko abokinka. Sai ka danna wannan taswirar a ciki, ka kunna datan ka, ka danna, domin kawai shi wannan ba wai zai ji abin da kuke yi ba ne. A'a, zai riƙa ganin duk inda aka yi da kai, duk inda ka motsa.
Da kai.
Idan ma an shiryo maka sagegeduwa ne na a kama ka ko a garkuwa da kai, wannan map ɗin yana iya nuna inda kake, yana iya agaza jami'an tsaro a gano cewa ga inda kake har a je a iya ceto ka. To masu wayo suna amfani da wannan duk inda kake. Ko yawanci mutane idan kana nema, akwai iyaye yanzu ya kai level ɗin da ko 'yarsu ce ta fita, idan suna so su gane inda take, za su ce to in dai ba ƙarya kike yi ba, a inda kike ki kunna datan ki, ki kunna ki sa mun location ɗinki in gani a WhatsApp.
Mm.
Ana sa maka za ka ga inda mutum yake. Mutum yana kunnawa za ka gani. Dole ne za ka gani. To mutane suna yin 'yan boko da kuma waƴanda suka waye a harkan, ba ma sai ɗan boko ba, a harkan intanet ɗin nan ta kawo sauƙi da yawa wajen irin waƴannan abubuwan. Sannan ka guji zuwa inda yake kai kana ganin ba ka gane wa wurin da sauransu ba. Yanzu an daina yin dare. Ko keke napep ne za ka shiga, idan ka fahimci fuskokin mutanen da ke ciki ba irin nutsatstsu ba ne, ka gansu da irin cikware-cikwaren gashin nan suna wani ɗan zazzare ido ana fakan mutane, ko ka zo shiga mota mutum ya fito an ce a saka a tsakiya a maƙure ka a ciki da sauransu. Musamman mata da matasa wayanda suke sababbin jini haka, su aka fi yi wa irin wannan abun. Suna iya ƙwace wayanka, suna iya garkuwa da kai, suna iya wurgo ka daga kan abun hawan da sauransu. To duk ana dubawa a guji yin dare. Yanzu ba lokaci ne irin da da rayuwa take mai sauƙi kowa da kowa haka ba. Yanzu akwai mugaye da yawa wanda kuma in gari yayi duhu ne suka fi yin haka. Sannan ya kamata gidaje duk mun ce a sa kyamarori wanda suke ɗaukan hoto ake gane duk motsi na kowa da kowa. Ya kamata mutane da suke unguwa a riƙa yin meeting, ana gane motsi na kowa, a gane waye yake shigowa unguwa, waye yake fita. Hakan ba wai yana nufin cewa ana katsalandan akan abubuwan da mutane suke yi ba. A'a, ana sa ido a gani cewa idan mutum zai iya, eh, da wa ake rayuwa, waye zai iya cutar da mutane.
Wato a san da wa ake rayuwa ma.
Idan da akwai mai shayi a unguwa, idan da akwai mai tsire a unguwa, idan akwai masu saida irin doya ko kayan marmari haka a unguwa, to dole su zama su ne first security, wato jami'an tsaro na farko ga mutane da suke lura su gane mutum ba sai ka kalli fuskar shi ba.
Fruits, kayan marmari.
A'a, mun gani wane wani mai baƙar riga ne da hula ja ya zo ya shiga kaza. Ana iya gano shi ta wannan kayan an gan shi a wani wuri. To duk ya kamata a riƙa ganewa amma yana da sakacin da yawa. Yanzu kaman kwanan nan da aka samu wasu yara har wani ya zo ya yi garkuwa da su daga nan jihar Plateau, daga garin Jos, kuma ya tafi da su can jihar Onitsha. Sai a can ne wai jami'an tsaro a jihar Enugu suka kama shi, aka gan shi wai har ya zo ya ebi yara ma ya tafi da su, ya wuce duk jihohin arewan nan, ya wuce jihar Plateau, ya wuce Nasarawa, ya wuce Benue, har ya shiga jihar Enugu sannan aka iya kama shi. To kaga akwai sakaci da yawa. Ina mutanen unguwa suke, yaya wani bai yi ba? Yanzu lokaci ya wuce da za a saki yara su fito wasa da ƙasa. Wasa da ƙasa yana da kyau, yana daga wajen tarbiyyar yaro a bar shi ya wasa da ƙasa ya watsa, yana sa shi jin daɗi, ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, ya yi abin da ya dace an sani. To amma kuma in an sa shi, ko a ƙasashen da suka ci gaba mun gani ana zuwa manya su tsaya a wurin suna lura da yaron me zai yi.
Wato a sa ido a ga me yaran suke ba wai a bar su ba.
Yauwa, me yaron suke yi, ba a barin yaro babu kowa yanda mutane suke yi. Kuma wannan 'yan ta'adda da macuta sun fi yin abubuwansu da safe. Daga zaran ƙarfe 8:30 ta yi zuwa 9, duk mai tafiya makaranta ya tafi, duk mai tafiya kasuwa ya tafi, mai tafiya aiki ya yi. Za a bar mata ne da ƙananan yara sai 'yan maza 'yan kaɗan a unguwa. To duk wani wanda yake cutar da mutane yawanci a wannan awoyin ne yake zuwa.
Ya sani zuwa 12 unguwanni duk a buɗe suke. Yawanci in ka ga an je an shiga gida an yashe shi da irin wayannan awoyin ne, sai kuma da daddare. To mutane su gane duk irin wayannan awoyin haka su sa tsaro. Wasu za ka ga sun sa kyamarori, wasu sun sa kare wanda bai yarda da kare ba yana ganin kare babu kyau ne so ya sa kyamara ko kuma ka sa mai gadi na mutum. Na san mutane da yawa 'yan ƙabilar Igbo wanda in suka tafi kasuwa ana raba biyu ne. In yau wannan yana kasuwa wayannan na gida na gadin gida. In yau gobe wancan na kasuwa wayannan suna gadin gida. Domin shi maso abin ka yafi ka dabara. Sace-sace da ta'addanci da ake yi yanzu ya yi yawa, ya wuce ma sanin misali. Sabida za ka ga wai gada da mutane suke takawa in wani ya zo ya yi ta wanda za a tsallake kar wani ya taka ko ya burma ya ji ciwo, za ka ga wai har ya kai lokacin da yanzu ita kanta sace ta ake yi. Duka wayannan burglary ɗin da wane ne da duk ƙarafuna wayannan sana'ar kamar su jari bola ta sa cewa yara duk matasa sun faɗa cikin komai ma aka gani na ƙarfe kawai cire shi ake. Yanzu in an ɗauke wuta, wayar wuta ma yara sa hannu suke yi su zargo ta su fusgo ta kawai su tafi a je a siyar.
Ko kuma idan iska ta kaɗa yana faɗuwa kafin ku ankara ma.
Ko iska yauwa ta kaɗa ta faɗa da yawa. Abubuwa da yawa dai da suke faruwa a cikin al'umma mutane sun sani. To mutane dole ne rayuwan ba irin na da ba. Ya faru kuma a sanadiyan tattalin arzikin ƙasan ne da ya ƙasa ake wahala.
Wato da aka zo ana cikin wani hali wani baya iya daure zuciyarsa.
Eh, idan tattalin ƙwarai da gaske mutane basa daurewa sabida ba kowa zai iya daurewan ba. Wani yaron zai taso ne ya ga mahaifiyarshi da mahaifin nashi a gidan abincin da za a ci ya gagara. Yana gani ya ga cewa akwai wani ɗan uwanshi wanda akan magani da za a siya mai na ɗan ƙaramin kuɗi ma an gagara siya, haka wannan ɗan uwan nashi zai mutu ya tafi lahira. Hakan yana tunzura zuciyan su matasa ɗin sai ga sun faɗa cikin wayannan rigingimun da su garkuwa da mutane.
Wato dai akwai gudunmawa ta ita kanta gwamnati sosai da sosai, saboda idan tana kare hakkin, na'am, al'umma a cikin al'umma, in za su ba da gudunmawa musamman matasa.
Akwai sosai ma kuwa dole da gwamnatin da masu arziki ƙwarai da kuma masu arziki a cikin al'umma. Shi mai kuɗi ƙwarai da gaske za ki ga wani ya je yanzu yana da kuɗin sai dai je yana yin bajinta a gari. In an zo wani taro yauwa, yauwa ya sai hannun jari ko kuma zai yi kyautan wai sai an zo wani taron siyasa ko wani taron da zai burge a gari sai ya je ya tantsa wato ya watsa miliyoyin kuɗi a can.
A wani ma dai ya je wata ƙasar ya sai hannun jari ko ya gina kamfaninsa ko wani.
Ni a ganina sai muke gani wannan ɗin ba wai laifi ba ne ba, za a iya yin hakan. Amma kuma ka tuna da maƙwabtanka na kusa da kai, su ne jami'an tsaronka na farko. Duk mutumin da Allah ya wa arziki dole ya duba su. Ya ƙirga gidaje 40 ɗin nan da suke kewaye da shi, ya zama na cewa yana taimaka musu. Idan za ka iya ba da kyautan a misali a ce miliyan 20, 30 ko miliyan 100 da muka ga ana bayarwa a Najeriya, kuma a zo a ga wai akwai maƙwabcinka da yana kwana bai ci abinci ba, to akwai zalunci a nan wurin. Ya kamata yauwa to ka ga kowa zai sami a miliyan 40 kowa zai sami miliyan 1.
Wato ko miliyan 40 ne misali dai maƙota in marasa ƙarfi ne kowa zai samu miliyan 1.
Sannan idan miliyan 20 ka bayar kyauta kowa zai samu 500,000.
Kowa na da 500,000.
Mutane ba wai sai kullum ka ba su ba. A'a.
Kuma wani ma wannan ta ishe shi jarin da daga nan kuma tunda wani jarin nashi ma bai wuce dubu goma ba.
To, to. Bai wuce ba ma jarin ba ma ba. A yau in ka siyi buhun shinkafa ka rarraba kowa buhun shinkafa a maƙwabtan naka, za su ci maka albarka kuma ba za su yarda wani ya ci ma mutunci ko ya taɓa wani abunka ba.
Kuma da zarar sun ga abin da zai cutar da kai.
Yauwa yana daga abun da a turanci muke ce mashi public relations. Dole ka kyautata rayuwanka da alaƙarka da sauran mutane da maƙwabtanka da sauran mutanen gari.
Alaƙa, ka gyara alaƙarka da wa'inda mutanen da suke kusa da kai.
Idan ka yi wannan abun yana da kyau. To dole masu arziki a cikin al'umma su tashi a yanayin da suke ji ana kuka ɗin nan. A yawanci wai yanzu gashi makaranta, kuɗin makaranta ya ƙaru. Mutane ba za su iya zuwa makarantar nan ba. Kusan an biya maka sau ɗaya ma ba za ka iya biyan na biyun ko na uku ba, sai dai ka bar makarantar kana aji biyu ko uku. Dole masu arziki su gano wannan abun. Idan fa aka bar Najeriya aka bar mu a haka ana tafiya, dole wayanda bai samu zuwa makaranta ba da wanda bai samu abinci ba, to the next sana'ar da zai yi fa ita ce wannan ta'addanci, garkuwa da mutane da sace-sace domin da haka ya ci gaba da rayuwan shi.
To Allah ya kiyashe mu.
To dole ne ba gwamnati kaɗai ba, masu arziki da sauran mutane duk a tashi a taimaki juna wajen ba da gudummawa ƙwarai da gaske.
A ba da gudunmawa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙi da wayannan matsaloli. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Nuruddin Hussein Magaji, jami'in ba da agajin gaggawa na hukumar Red Cross Society a Najeriya kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kamar yadda na faɗa, mun wallafa tambaya a shafinmu na Facebook da ke cewa shin biyan kuɗin fansa mafita ce ko kuma akasin haka? Yanzu za mu duba shafin namu na Facebook domin ganin saƙonnin da kuka turo mana. Da farko akwai saƙo daga Officer on Top inda yake cewa gaskiya abin baki ba shi kam, amma yanzu mutanenmu sun ɗauke shi abin ado.
Kwalliyarsu, musamman ma wato ɓata gari da kuma 'yan siyasa. Garba na Halikan daga jihar Kebbi ya ce koyaushe dai ina ƙara kira ga 'ya'yan talakawan Najeriya su guji a yi amfani da su wajen tada zaune tsaye akan buƙatun mayaudara da kuma 'yan siyasanmu. Sunusi Muhammad ya ce mafita kenan ka ba da kuɗin fansa saboda gwamnati ta gaza fannin wato tsaro. Kaga to in kana son ɗan uwanka ya bar hannunsu sai ka biya kuɗin fansa don ɗan uwanka. Na gode daga nan jihar Kaduna. Habibu ‘yan Musa ya ce salamu alaikum, a gaskiya game da biyan kuɗin fansa kuma dole in ɗan uwanka ka ji yana hannun wato halin mutuwa za ka yi iyaka ƙoƙarinka domin ganin cewa ka ceto rayuwarsa domin biyan buƙatarsu. Yayin da Habibu ‘yan Musa ya ce assalamu alaikum, a gaskiya yau bangar siyasa ana samun ƙarancin tarbiyya ne ga wasu yara. Iyaye ma ya kamata su ja kunnen 'ya'yayensu kuma su sa ido domin kar su bari a yi amfani da su domin cimma muradun wasu. Sadiq Shagamu Abdullahi ya ce Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu, amma batun kuɗin fansa ba mafita ba ce. Alhaji Kabir Highlanders ya ce assalam, gaskiya ni ban ga mafita ba wurin biyan kuɗin fansa. Wato wurin biyan masu fashin daji kuɗaɗe, a gani na biyan nema ya sa har yanzu ba su daina ba, kusan ma ƙaruwa suke yi kullum. Muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen su baki ɗaya, amin summa amin. Ibrahim Ango ya ce ita tarzoma a kan 'yan siyasa ba ta da wani rana, domin a zahiri zai nuna baya tare da kai, a baɗili kuma kai nashi ne. Don haka rashin tarzoman shi ya fi alkhairi, da fatan za mu zauna lafiya. Yayin da Ibrahim ya ce ai su tari da yawa ba da kuɗin ba shi da amfani, domin sai kun kashe, wato sai sun kashe wasu suke karɓan kuɗin fansan. Idan kuma matan aure ne ma wasu sai sun musu fyaɗe sun kashe su kafin su buƙaci kuɗin fansar. To godiya ta musamman da saƙonninku, da fatan za ku ci gaba da bibiyar shafin namu domin bayyana mana ra'ayoyinku at Unity FM Radio slash TV Jos. Malam Nura, ka ji ra'ayoyin mutane mabambanta, yayin da wani yake ganin kamar idan naka na hannu dole ka yi ƙoƙari ka ceto rayuwarsa, inda wasu kuma suke ganin ba da kuɗin shi ne fa asalin ma illar da take ta'azzara abu.
Yanzu.
Wani kuma yana cewa ma wasun sai sun kashe ma mutum. Na ɗaya gashi ka rasa naka, na biyu kuma kamar ka ƙarfafa su.
Haka ne.
To ya kake ganin wannan batu, musamman yadda wasu suke kallon fa ba da kuɗin fansan ma ƙarfafa masu wa'innan ayyukan ta'addancin ake yi?
To kamar yadda na faɗa a baya, shi ba da kuɗin fansa ba abin da yake jawowa illa ƙarfafa su waƴanda suke yin waƴannan garkuwa da mutane da ta'addanci a cikin ƙasa. Domin sau da yawa abubuwan da yake faruwa shine dole ne mutane su sami imanin cewa abin da ya faru da kai a cikin rayuwa yana iya faruwa. Dama babu yanda za ka yi ka canja abin da muke cewa ƙaddara yanda ya faru da shi da sauransu. Kuma ana iya samun ba ma wai ta 'yan ta'adda ba, dama rayuwan haka take. Wataran za a samu ɗan uwanka yayi hatsarin mota ma ya ji ciwon da za a kwantar da shi ya zuƙe miliyoyin kuɗi, kuma ma daga baya ka ga ba a same shi ba kuma bai rayu ba da sauransu da haka da sauransu. Soyayya tana iya sawa da kuma kwanciyar hankali ba zai bar mutum ya bar ɗan uwanshi ba an kama shi an yi haka. Sau da yawa mun sami yanayi wanda cewa 'yan ta'addan nan sun kama mutum, sun yi garkuwa da shi, sun nemi kuɗin fansa, sai bayan an biya a tarar sun riga sun kashe shi ko sun lahanta shi.
Kashe.
Akwai wanda suna dawowa ma sun haukace, ƙwaƙwalwan ma ba za ma ka ƙara amfani da shi da sauransu ba. Kuma an shiga cikin talauci, ba za a iya yin masu maganin da ya dace ba da sauransu. Akwai yaudara a cikin abubuwan da sauransu. To dole mutane su sami imani su gane cewa dole a kawo tsari, kuma fannin gwamnati dole gwamnati ta fara duban su jami'an tsaro wajen kula da su, su iya gano cewa an karɓi kuɗin fansan ko da an karɓa ta yaya za a gano wa'inda suka karɓa. Dabaru da yawa. Lokaci ne da ya kamata yanzu jami'an tsaro, ba wai su manyan masu muƙamin ba, ɗan sanda da ke ƙasa da ke zama a caji office wanda shi yake binciken 'yan ta'adda ko masu laifi, ya kamata a ɗauki nauyinsa a kai su ƙasashen da suka ci gaba domin koya musu dabaru da ake wajen gano irin waɗannan sarƙaƙiya na irin waɗannan kuɗin fansa. Kamar yanzu mun san akwai ƙasashen Colombia da ƙasar Mexico wanda suna da ƙasashen da a duniya suka yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane. To akwai kuma za ka ga jami'an tsaron ƙasashensu da na Amurka da na ƙasar Canada, su kuma suna da jami'an tsaro wanda suka gwanance wajen gano yaya waɗannan abubuwan suke faruwa. To dole fa Gwamnati ta kawo tsari a riƙa ɗaukan 'yan sanda, jami'an tsaronmu na 'yan sanda da sojoji da kuma hukumar tsaro ta DSS waɗanda suke da ƙananan muƙamai, ana tura su ƙasashen duniya irin su Amurka da sauransu, su Ingila, su je su koyo dabaru. A tura su ƙasashe irin na su Isra'ila ɗin nan, duk ana yin garkuwa da mutane, sun san dabarun da suke yi su gano yadda aka yi garkuwan ko kuma in an biya kuɗin fansa ko inda mutum yake.
Su iya ganowa inda
To amma yana daga kuskuren da gwamnati take, in an sami irin wayannan daman sai kaga an tura da wanda ya kai matsayin oga, wato ya kai ko kwamishinan 'yan sanda, ko ya yi ma training ba zai ɗabbaka ba.
wato ko ya je ya yi training ɗin ya dawo ba aikin zai saboda wa'annan.
Shi yana nan ya zama administrator, yana cikin ofis ne, ba zai iya wayannan aikin ba. To dole gwamnati ya kamata a kawo gyara irin wayannan abun wajen tabbata duk zai taimaka da mutane da muka faɗa, duk dai in aka haɗa hannu da ƙarfe, mutane da gwamnati da maƙwabta da masu arziki duka a haɗu dai a yi maganin wayannan abubuwan. Allah ya yarda kuma muna sa rai abun nan duk zai wuce in an haɗa kai an yi wannan abu.
To amin summa amin, da fatan hukumomi da ma waɗanda suke da alhakin abin za su ba da ƙaimi sosai da ma kuma gudunmuwar mu al'umma ta inda muke da ƙarfi domin kawo ƙarshen shi. Godiya ta musamman Malam Nuruddin da kasancewar da ni a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu yau a cikin shirin namu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada ni da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.